Gaskiya dai irin waɗannan ƙalubalen na kushiya da kuma yabawa, gaskiya na same su. Na akwai wani ma da yake gaya mun gaskiya abu ne mai wahala ka samu nasara a wannan ɓangaren na technology, musamman ma a arewacin Najeriya. Ya ce gaskiya abin yana da wahala. Ya ce ma nan ba Silicon Valley ba ne inda su kamfanonuwan Google da wane ne suke da wane ne. To ya ce nan ba nan ba ne ba, amma za ka san abin da za ka yi ka san na yi. To wasu kuma suna yabawa gaskiya saboda wasu sun san muhimmancinsa. To haka ni kuma wasu ba na sauraron maganarsu, kawai ni dai abin da na sani in cimma nasara kawai. Sunana Abdulmu'iz Sunusi Yuguda, shekara ta 18 yanzu. An haife ni a garin Kano. Na yi makarantar Senior Secondary Day Science College Kano da ke nan State Road. Eh to ranar dai gaskiya muna zaune, wani ƙanin babanmu ya zo, to muna ta hira muna ta hira, shi kuma ya je ya jiyo a labarai. To yana faɗan irin su harkar programming da su coding. To a lokacin shi kuma ya ji dama yana son labarai gaskiya. To da yana saurara, to shine ya zo ya ba mu labari. Ni kuma a nan na ji ma kalmar coding, kuma na ji saboda ta burge ni tunda ni ma yana son ƙirƙire-ƙirƙire. To a nan ni na zo na fara ma tun ban san ma ta ya zan fara ba, don ni tun daga what is computer ma na fara a YouTube kenan. Ina ganin Bill Gates yana koyarwa haka what is computer da wane ne. To har Allah ya sa dai na samu direction ɗin da nake buƙata. To na tashi da tunanin abun sosai, sai kuma na tashi na je dama wayar babanmu akwai data, to shine na ɗauka na shiga YouTube. Sannan na fara bincike a haka a haka. Akwai wani Mosh ma tun yana yin Python yana koyarwa, ya yi tutorials na kowane programming language a YouTube. To abin ya burge ni dan da shi ma na fara gaskiya. To ina dubawa ina dubawa tun daga ranar kullum sai na duba. To daga nan ma na fara duba Google bayan YouTube ɗin, ina browsing. To a haka Allah ya sa na ƙware gaskiya. Na farko applications ɗin da na yi, akwai wani Land Kibi wanda shi na yi shi ne saboda yara irin 'yan under 15 haka, yawa ƙasa da shekara 15, yadda za su koyi yadda za su fara da wani programming language da ake ce masa Python. Python ɗin yana da library Kivy. To wannan tutorial ɗin, application ɗin, na yi describing basics na shi Kivy ɗin, wanda shi library ne na Python programming language. Sannan bayan shi kuma akwai wani application da na yi, Advertise It. Shi kuma ana amfani da shi ne wajen saye da siyarwa na yau da gobe. Za ka shiga za ka ga kaya, idan ya ma za ka iya contacting wanda the seller kenan. Sannan kuma kai ma za ka iya advertising naka. To daga bayan nan kuma sai na zo na ƙirƙiri wani application, shi kuma sunansa Bibshu, wanda na fi son shi ma dai a yanzu gaskiya. Shi kuma amfaninsa shine chatting da kuma posting da duk abin da social media application suke yi. To shi ma yana iya yi gaskiya. Ana chatting, a yi posting, sannan a yi liking da following da komai ana iya yi. To waɗannan dai su ne applications ɗin da na yi. Amma bayan shi ma yanzu kuma ina kan yin wani wanda shi sunansa Smart School. Shi kuma Smart School aikinsa shine ya yi wa makarantu, ya sauƙaƙa musu ayyukansu yadda za su dinga aiki efficiently, wato 100% ba wahala, ya sauƙaƙa shi. Na farko shi kuma abin da yake yi, yana yin marking result, wanda shi marking result ɗin nan baya buƙatar sai an zo an shigar da abin da ɗalibi ya ci akan takarda. Abin da kawai yake buƙata, idan an gama maka, an gama, ɗalibai sun gama jarabawa, za a zo a ɗau wannan ɗin nasu, jarabawar tasu, sannan a shigar English ka ci kaza, Maths ka ci kaza, Physics ka ci kaza. To idan aka shigar da shi a wannan, to shi software nan shine zai ba su position da komai da komai. Har ƙarshe ma in one click, a dannawa ɗaya zai ma printing ɗin duka result ɗin ba tare da ka shigar da komai ba. Sannan kuma yana recording school fees, bayan school fees yana recording attendance da kuma sauransu dai. Eh to wannan harkar dai gaskiya na koye ta ne a online, saboda cewa ba ni da wanda zai koya min dai a kusa. To ina dai bincika online ne su, musamman dai Google gaskiya da YouTube da kuma WhatsApp groups da suke yin irin waɗannan sabgogin. To ina shiga ina bincike a kai har Allah ya sa na fara samun dai yadda zan ci gaba dai da harkar.
To gaskiya dama ni dai tun da aka haife ni gaskiya ina son ƙirƙire-ƙirƙire. To daga bayan nan kuma sai na ji labari akan su yadda ake su Facebook da wane ne su WhatsApp da sauransu dai. To ni kuma dama suna burge ni, kuma ba na so mu ma Najeriya a bar mu a baya, shi yasa na fara ƙirƙire-ƙirƙire. Yanzu na kai shekara 3 haka da fara wannan sau. To ƙalubalen dai da na fuskanta gaskiya dai, kaga lokacin da na fara, to iyayena suna ganin ina yawan danna waya, ina yawan amfani da system, to ina kaiwa ma har dare wataran ina ta bincike. To amma daga baya da na fara, bayan na kammala fara koyon, to sai kuma na fara ƙirƙirar na zahiri, physically kenan, wanda daga nan suna gani suna gani har abin suka Allah ya sa suka gane yana da muhimmanci, kuma suna jin labarinsa a online dai suna gani. Ka san harkar coding, idan kana shiga online to za ka dinga ganin ta gaskiya. Sami tallafi daga gurin mahaifina, wanda shi yake ya siya min ma system ɗin da na fara, kuma ya siya min mai inganci gaskiya. To burina dai nan da wasu shekaru, fata na na ga na bunƙasa kamfani na ya zama babban kamfani a duniya. Yana karɓar ayyuka na manya-manyan kamfani, yana solve musu problem ɗinsu, sannan kuma yana kawo wa al'umma ci gaba sosai ta kowane ɓangare na duniya, na rayuwa, harkokin yau da kullum. Eh, akwai kamfanin da nake so irin mai gogayya haka dai. Kaga na farko akwai irin su Google haka, su Apple, su Alphabet, dama su ne su Google ɗin. To gaskiya irin su ni ma matakin su nake so na kai ko ma na wuce. Yawwa, to kira na ga gwamnati gaskiya shine a taimaka a buɗe wa matasa su ma ire-iren guraren da ake koyar da irin waɗannan abubuwan a nan ƙasar gaskiya, saboda na ga akwai ƙarancin guraren da ake koyarwa a nan. Amma idan aka buɗe su aka samar da ma'aikata ƙwararru waɗanda za su koyar, to matasan mu na nan Kano gaskiya suna da basira sosai, kuma insha Allah ba abin da zai sa ma su kasa ganewa, za su yi abin da ba a tsammata ba.